الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha ta Africa TV 3, tashar mu mai albarka wadda take yaɗa shirye masu wato ganawa da lurarwa ga al'ummar musulmi. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shiri namu na dausayin ambaton Allah, azkari, wato wanda muke kawo muku wato nau'o'a daban-daban na ambaton Allah subhanahu ta'ala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mu. Abun koyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ceton mu, shi ya ganar da mu wannan hanya domin mu samu shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kuka gani, mu nuna cewa idan mutum zai shiga masallaci bayan addu'an tafiya masallaci, wato zai yi wato addu'a bayan ya je ya shiga da kafan dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam duk abubuwa masu alkhairi masu daraja yakan fara da kafan dama, domin dama shi ne mai albarka fiye da wato ɗayan sashen, wato wanda ake cewa hagu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga da kafar dama, ya ce: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Wato da sunan Allah, aminci da tsira su tabbata a fiyayyen talikai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka ka buɗe mun ƙofofi na rahamanka. Wannan ita ce addu'an shiga masallaci. Idan mutum ya shiga masallaci, sannan zai gabatar da abin da ya kawo shi, sawa'un nafila kafin ya zauna ko kuma an tada sallah zai bi sallan farilla. Haka bayan ya gama zai fito, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan shi fita da kafan hagu, sannan kuma yayi addu'a wadda yake cewa: Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Idan zai fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce: da sunan Allah, ya Allah, kai tsira da aminci ga fiyayen talikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka daga falalanka. Allah, ka kare ni daga shedan wato jefaffe daga rahamanka wanda ka nisantar daga rahamanka. Addu'a cikin addu'a. Allah subhanahu ta'ala a cikin Qur'ani ya yabi masu bauta mashi da addu'a, kuma ya faɗa mana cewa mu kira shi, mu roƙe shi, zai karɓa mana. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayinka suka tambayi ni bayan Allah, idan bayina, Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi kaina cewa yaya ina kusa da su ko ina nesa, ka ce musu ina kusa da su kuma ina amsa addu'an duk wanda ya roƙe ni. So da haka roƙon Allah da kiran sunan Allah da isar daga buƙatu zuwa ga Allah ba abin da ya fi ƙarawa bawa daraja a wurin Allah subhanahu ta'ala irin shi. Don haka bayan ka yi addu'a ta tafiya masallaci, tiryan tiryan ka kai bakin ƙofar masallaci, za ka yi addu'an shiga masallaci. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Bayan ka gama ibadanka ka fito, za ka ce: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu, mu yi ta, mu iya ta, mu koyar da 'ya'yanmu lokacin da za mu shiga masallaci, domin akwai alkhairai da dama a cikinta. Roƙon Allah subhanahu ta'ala kake yi, kuma Allah subhanahu ta'ala zai karɓa maka, zai faɗa, zai karɓa wannan addu'a, zai buɗe maka ƙofofi na rahama. Rahaman Allah subhanahu ta'ala wasi'at kulla shay, ta mamaye komai, ta shiga ko'ina. Idan aka ce Allah ya maka rahama, to ka gama samun rabauta duniya da lahira. Haka idan Allah ya baka falala, yusibu bi rahmatihi man yasha. Sannan Allah subhanahu ta'ala yana ba da falalan shi ga wanda ya so, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Don haka ka nemi wannan rahama da falala daga wajen Allah subhanahu ta'ala.
Allah zai baka, zai albarkace ka, zai albarkaci rayuwarka. Yan uwa, muna sakaci da alkhairai da dama waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya musu cakuɗe ɗeniya da su a cikin yau da kullum. Kullum kana wannan addu'o'i, me kake tsammani? Za ka ƙara matsayi wajen Allah subhanahu ta'ala, za ka ƙara daraja. Don haka mu riƙe wannan addu'a, mu koya wa 'ya'yanmu, mu aikata ta domin mu samu wannan falala da wannan rahama da wannan rabauta daga wajen Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dakace mu a shiri na gaba.